Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na koyon harshen Turanci wanda Khairu Umma Academy take gabatar da shi. Wannan kuma shine darasinmu na shida. To a darussan da suka wuce mun yi bayanin nouns, pronouns da adjectives da prepositions. A wannan darasi namu sannan kuma mun yi bayani akan conjunctions. A wannan darasi namu kuma za mu yi bayani akan interjections. Wannan kuma darasi ba tsaho zai yi ba. Dalili ko shine su interjections muna amfani da su ne a yau da kullum, amma ba su da yawa, taƙaitattu ne. Su ne wa'annan kalaman da muke amfani da su na nuna mamaki ko motsin rai ko kuma dai wani fushi haka dai, ko kuma wanda za mu yi ihu a kai, kamar in ce "yes" da ƙarfi, yes, irin wani abu ya same ni ce "yes". To yawanci ana ƙara ta da abin da ake kira exclamation mark, exclamation mark. Ka ce "yes" ko kuma ka ce "no", a'a, ko kuma "oh", irin ka nuna cewa ka gane wani abu, oh, ko kuma "hey", ka ce kai, kamar kai kenan, ko kuma "well", ko kuma "ah", ko hmm. Duk wannan ko dai kai magana ko kuma ka nuna kawai dai ka yi ajiyar zuciya ko wani ka fahimci wani abu ne, ka sauke ranka, ka sauke hankalinka, ka ce "hmm, okay". To duk wa'annan su ake kira interjections. So a Turanci yacce muke da su a Hausa, su ma akwai su a Turanci. Misali a nan su ne kamar "Hey, get off my seat. Hey, get off my seat", ma'ana kai, tashi mun daga kujerata. Za ka ga an sa wannan abun, mun ce exclamation mark, kamar I ce amma a juye. Hey, get off my seat. Oh, I remember. Oh, na tuna. To ko hmm, that Indomie smells delicious. That Indomie smells delicious. Wancan Indomin yana da ƙanshi mai daɗi. Ko kuma "Oh, I remember." Oh, na tuna. To duk su ne su ake kira interjections. Wannan kuma shine kawo mu ƙarshen wannan darasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.